Yayin da Ali Nuhu ya ƙi shiga zanga-zangar kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya, ya faɗa dalilinsa a hiransa da sashen Hausa na DW, ya ce:
Wani lokacin sai ka ga kamar ma kai a matsayinka na celebrity, in zaka shiga wata magana kamar shishigi zaka yi wa mutane. Ka je Twitter, a nan ne zaka ga an sa celebrities ɗin arewa a zage su, a kushe su, a yi musu wulakanci yadda rai yake so. Haka zalika wani lokaci a Facebook da su Instagram. Wannan shine dalilan da yasa kaga mutane suna ja baya, ba wai ba sa son shigowa bane. Yanzu ka je kamar fannin taimako, ai kaga abu da yawa zaka ga 'yan Kannywood da kuma dai sauran celebrities na arewa suna shiga.
Hakan ya sa Ali Nuhu ya samu zage-zage daga 'yan arewa, musamman a shafukan Twitter, inda wannan cewa al'ummar arewa suna kallon fim ɗin Ali Nuhu, wasu ma suna amfani da lasisin nasa a motarsu ko keke, amma ya ce ba zai haɗa gwiwa wajen tabbatar da arewa ta yi zanga-zangar kawo ƙarshen ta'addanci ba saboda wa'ancan mutane suna zaginsa. Ta ya za su gan fim ɗinka su zage ka? Masauraci kawai. Wani cewa yayi wadda ake kira sarkin Kannywood Ali Nuhu yana can yana cewa shirme game da mutanen arewa, ya kamata ya zo nan Twitter da duk tarkacen da ya ce, sannan ya ga abin da zai faru. Ba wadda ya tilasta ka shiga zanga-zangar. Mun san karnukan siyasa sai yadda suka yi da ku. No sense. Wani cewa yayi ya kamata dukkanmu mu yi unfollowing na Ali Nuhu domin ba ma son shi. Wani cewa yayi ina so kawai me yasa duk suka san cewa wannan mutumin da ake kira Ali Nuhu ba komai bane face masauraci kuma mai sayar da man abubuwa, ba komai banda wannan. Zage-zagen ya sa Ali Nuhu ya wallafa hotonsa a shafinsa na Instagram yana cewa matsalar tsaro ta addabi arewacin ƙasar nan, ya kamata hukumomi, manyan ƙasa, kowane ɗan arewa ya karkato hankalin shi don kawar da wannan matsaloli. Gaba ɗayanmu muna da ruwar da za mu taka wajen ganin kawo ƙarshen wannan matsala. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.